Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ya ɗauki wasu sakanni kafin ya ce, "Ku daina fitowa a irin wannan lokacin, okay?" Kanmu muka ɗaga masa muka wuce ta gefensa, bai bar wajen ba sai da suka ɓace wa ganinsa. Sannan ya wuce wajen motarsa ya shiga. Wayarsa da ya bari a ciki ya ɗauka ya tura wa Abdulaziz saƙo a kan shi ya wuce sai gobe. Sannan ya tada motar ya nufi gida. A hankali yake driving ɗin har ya isa gida, shiru falon babu motsin kowa. Don haka kai tsaye ya wuce ɗakin Ummi, nan ma babu kowa illa motsin mutum da yake ji a ban ɗaki da ya ba shi tabbacin ita ce a ciki. Ɗakinsa ya nufa yana tafe yana dialing number Faruk da yake kira baya tafiya. Har ya isa ya shiga ya zauna a kan kujera yana zame hular kansa. A hankali idanunsa suka sauka a kan farar fefar da ke kan teburin da ke tsakanin kujerun. Ya miƙa hannu ya ɗauka tare da buɗewa. Saƙo ne Faruk ya ajiye masa a kan ya je wajen wani abokinsa, ba zai daɗe ba zai dawo. Ajiyewa ya a gefe guda ya ɗaga kansa sama yana ƙarewa rufin ɗakin kallo. Kamar wanda aka tsikara wa mintsini haka ya zabura. Tunawa da ya yau ne cikar kwanaki ukun da suka yi da Zakiya a kan za ta yi istihara, duk abin da ya faru za ta sanar da shi. Lambar Gwaggo Suwaiba ya fara laluba cikin wayarsa ya soma kira, sai da ya kusan tsinkewa aka ɗaga. Gwaggo ce ta ɗaga, don haka sai da suka gaisa kafin ta miƙa wa Anty Zakiya. A sanyaye ta yi sallama ya amsa mata sannan ta gaishe shi. Shiru duk su biyun suka yi suna sauraron fitar numfashin junansu. Har zuwa lokacin da ya kawar da shirin ta hanyar faɗin, "Na kira na ji sakamako ne daga gare ki domin tun ranar hankalina ba a kwance yake ba har yanzu." "To ka bani mintuna 2 na kammala wani abu sai na faɗa maka." "Okay, take your time." Katse kiran ya yi ya ajiye ta akan cikinsa yana kallon sama. Mintuna kaɗan tsakani ya ji ƙarar shigowar saƙo cikin wayarsa. Sai da ya ɗau lokaci kafin ya duba, ganin da lambar Gwaggo ne ya sanya shi saurin gyara zamansa. "Bayan kammala istiharar da na yi, na ba wa Allah zaɓi. Haƙiƙa na tsinci kaina cikin wani sabon yanayin da da can ban san shi ba. Idan har hakan ake kira da so, to tabbas ka samu karɓuwa a zuciyata." Iya abin da saƙon ya ƙunsa kenan, haka kawai ya tsinci kansa da sakin murmushi shi kaɗai. Ya fahimci kunya ce ta sanya ta yin amfani da wani aiki ta sanya shi katse kiran, ta sanar da shi ta sigar rubutaccen saƙo. Hamdala ya yi, ya aje wayar tare da miƙewa ya fara rage kayan jikinsa. Ya shiga wanka. Bai ɗau lokaci ba ya fito bayan ya ɗauro alwala, jallabiya fara tas ya sanya a jikinsa ya fita zuwa ɗakin Ummi. Hasaso irin matsanancin farin cikin da za ta yi yake yi idan ya sanar da ita ya shirya yin aure a yanzu da kuma yarinyar da ta kasance zaɓinta tun kafin ta ganta a zahirance. Tun kafin ya ƙarasa cikin ɗakin yake jiyo tashin muryoyinsu da Faruk suna hira. A ƙofar ɗakin ya yi tsaye tare da naɗe dukkan hannayensa a ƙirjinsa. Ya zuba musu idanu. Farin cikin da ke kan fuskoki da annurin da ya wanzu shi yake addu'ar ci gaba da ɗaukewarsa. Yake ci gaba da ɗaukewarsa har zuwa fitar numfashinsu na ƙarshe. Ya ɗau tsawon mintoci tsaye a wajen yana kallon su ba tare da su sun lura da shi ba kafin ya gyaran muryar da ya jawo hankulansu zuwa gare shi. A natse ya ƙaraso har cikin ɗakin ya zauna kusa da inda Ummi take zaune. Fuskanto ta yi sosai ya ce, "Zan je sallah, when I back ina da kyakkyawan labarin da zan baki." Lallausan murmushi ta sakar masa haɗi da faɗin, "To Allah ya dawo da ku lafiya." Fuskarsa shi ma ya ƙawata da murmushin ya ce, "Amin." Miƙewa ya ɗauki hanyar ficewa daga ɗakin, har ya kai ƙofar fita Faruk ya dakatar da shi da faɗin, "Ya Saif, bari na yi alwala yanzu sai mu je. I cannot wait for you." Ya furta a dake ya fice daga ɗakin. Shagwaɓe fuska Faruk ya yana cewa, "Ummi, kin gan shi ko? Fushi ya yi da ni." Cike da kulawa ta ce da shi, "Ka tashi ka bi shi." Kafin ta gama rufe bakinta, tuni ya miƙe ya rufa masa baya har ya kusa ficewa daga gidan ya cin masa. Duk zancen da yake yi masa babu wanda ya tanka masa har suka isa masallacin. Ya shige ciki ya bar shi kuma ya tsaya yin alwala kana ya shigo. Ana idarwa suka wuce gida, a compound ya tsaya suna waya da Abdulaziz tare da labarta masa yadda suka yi da Zakiya. Yana iya jiyo ajiyar numfashin da ya sauke kana ya samu damar faɗin, Amma kamar ba za su ga ka yi gaggawa ba iyayenta, duba da yadda ba wani daɗewa kuka yi tare ba, dole za su buƙaci lokaci domin su yi shirin zuwan bikin da abin da za su yi mata. Sai da ya zube dukan hannayensa cikin dogon wandon da ke cikin jallabiyar da ya sanya. Ya fara zaga wajen a hankali, idanunsa suna ƙasa kamar mai neman wani abin, ya soma cewa, ni ma na yi wannan tunanin, sai dai ba na son bikin ya wuce nan da sati 3 a yi komai a gama. To shi kenan, ka sanar wa Ummi, then sai mu yi maganar later. Da haka suka yi sallama ya shige cikin gidan. Yanzu a falo ya iske su an jere dinner a gabansu. Zama ya kamar yadda suka saba, sai sun fara zuba wa Ummi ta ci sannan suke ci. Yanzu ma hakan suka yi, sai da suka gama ciyar da ita sannan suka zuba nasu. Tun da ya ɗaura idonsa a kan plate bai ɗago ba har sanda Faruk ya soma faɗin, "Yaya Saif, ba fa wani waje na je ba, wajen Abbas na je. Ya duba min CV na da nake son na tura a wani kamfani." Kansa kawai ya jinjina masa da hakan ya sanya Faruk ɗin ƙara cewa ya ce, "Please, haba mana bloody, ni ba na son fushin nan. Me yasa baka kira ni a waya ka gaya min ba? Za ka fita so that na dawo na zauna da Ummi, tunda maid ɗin tun yamma suke tafiya." Haɗe hannayensa waje guda ya yi alamar roƙo ya ce, "Na kira wayarka not available, shi ya sa fa. Amma na tambayi Ummi." "Ummi, ba na tambaye ki ba na ce miki zan je wajen Abbas?" "Haka ne kam, ka sanar da ni hasali ma ni na baka damar tafiya. To kuma Yaya Saif, ai ga shi ka ji ko?" Idanunsa ya tsayar a kan fuskar Faruk ɗin da yake jiran ƙiris ya tuntsire da kuka. Yana ajiye spoon ɗin da ke hannunsa ya ce, "Shi kenan, ya wuce. Yauwa, ko kai fa babana? Ina jin ka, wani magana ka ce za ka sanar da ni ɗazu?" Sai da ya sauke manya-manyan ajiyar numfashi a haɗe a lokaci guda yana yin ƙasa da kansa. Hakan ya furta, "Daman magana ne a kan Zakiya, ina son na tura gidansu a sanya rana." "Ina jin ka, ko shi kenan?" Da sauri ya ɗago idanunsa don ya gaza fahimtar zancen natan a take. Walwala fal ya hanga a kan kamilalliyar fuskarta. Fuskarta tamkar gonar auduga ta ce, "Na yi matuƙar farin cikin jin wannan zancen. Sai dai yanzu waye kake ganin zai je a matsayin waliyinka? Duk 'yan uwana da na mahaifinku ba sa raye a duniyan nan." Sosai ya ji kansa ya masa wani irin nauyi, miyau ɗin bakinsa ya ɗauke lokaci guda tamkar rijiyar da ruwan cikinta ya ƙafe kansa. Kansa yana sarawa da matuƙar ƙarfi, sai da ya jawo numfashinsa ya fesar kana ya samu zarafin cewa, "Zan yi magana da Abdulaziz, mahaifinsa zai je insha Allah." Shiru ta yi ba tare da ta ce da shi wani abun ba, tana nazarin kalaman nasa. Tare da hasasowa a cikin ranta wataƙila da mutuwa ba ta yi musu tonon silili ba tare da yaye labulen sirrinsu ga duniyar da mutane masu zuciyar tsoron Allah suka yi ƙaranci a cikinsa ba. Da mahaifinsa ne zai je karɓa masa aure kamar yadda kowa mahaifi ko danginsa suke zuwar masa. Ba mahaifin aboki ko mahaifin aboki ba, sai dai ƙaddara, ba wai mahaifin aboki ba. Sai dai ƙaddara ta riga fata, Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Idanu ya zuba mata don shi ma irin tunanin da yake yi kenan cikin ransa. Ko mutuwa ta ɗauke musu mahaifi, ai suna da ‘yan uwan da za su yi iya tsayuwa a kan lamuransu. Da sauri ya kai bayan hannunsa ya mayar da ƙwallar da ke son kwaranyo masa tare da musgutawa ya ce, "Ummi, ko akwai wani matsalar ne na ji kin yi shiru?" "Babu wani matsala Saifuddin, amma ba na son ka ɓoye mata komai dangane da rayuwarka, da ita da danginta su ji komai a bakinka ba sai daga baya su ji a wani wajen ba." Kansa ya jinjina haɗi da faɗin, "Insha Allahu Ummi." Yaya Saif, amma dai a nan gidan za ku zauna ko? A karon farko tun bayan da suka fara magana da Faruk ya ce wani abu kenan, sai da ya kallo shi kafin ya ce da shi, "A nan za mu zauna Umar. Saifuddin, kar ka yanke wannan hukuncin ba tare da ka ji daga gare ta ba. Da yawa matan zamanin nan ba sa son zama muhalli guda da iyayen miji. Don haka ka tuntuɓe ta don samun ɗorewar zaman lafiya a tsakaninku." Murmushi mai ciwo ya sakar, "Haba Ummi, har kina tunanin zan je irin waɗannan gidajen neman aure? Na tabbatar ba zan samu matsala daga gare ta ba. In ma an samu to sai dai na haƙura da ita, don ba zan iya zaman aure da wacce za ta iya kallon idona ta furta min cewar ba za ta iya zama tare da mahaifiyata ba." Ba ta ce komai ba illa murmushin da ta ci gaba da sakar masa.
Daren duk zancen da suke yi kenan har lokacin kwanciyar Ummi ya yi. Suka raka ta ɗakinta tare da bata ragowar rubutun da ya yi ta shanye shi, sauran ta shafe jikinta da shi ta kwanta. Sai da bacci ya ɗauke ta sannan suka nufi nasu ɗakunan. Wanka ya ɗauro alwala tare da sauya shiga izuwa wasu marasa nauyi da takura. Ya ɗauko wayarsa ya shiga dialing lambar Gwaggo. Har ta soma ruri idanunsa suka sauka akan agogon wayar da ke nuni da ƙarfe 9:30. Kamar zai kashe saboda tunanin cewar ba wayar ta bace. Bai kuma fasa ji ba har ya shiga yana ruri. Sallamar da ya sauka a kunnensa shi ya dawo da shi cikin hayyacinsa, a natse ya amsa. Jin ba Gwaggo Suwaiba ba ce ya amsa sallamar. Yana ɗaurawa da nasa takin yi bacci ai. Har na yi tunanin kashewa kar na damu Gwaggo. A'a, ban kwanta ba, yanzu dai nake son na kwanta. Na mayar mata da wayar kuma sai kiran ya shigo. Jingina bayansa ya jikin fuskar gadon kana ya ce, na ga saƙonki kuma ina godiya matuƙa. Idan an bani dama ina son na turo manyana a yi magana. Sai da ta ɗan yi jim domin ganin komai take yi tamkar cikin bacci yake faruwa. Wai yau ita Zakiya ita ce take waya da saurayi har da maganar aure? Sai da ya ƙara maimaitawa a karo na biyu kana ta sauke numfashi ta ce, ba na ce komai ba. Sai dai ku yi magana da Yaya Majid sai ya sanar da su. Ai dole sai na fara neman yardarki da amincewarki tukunna. Sannan ina son mu yi wata magana da ke, ina jin ka. Cire leɓɓansa ya yi kafin ya furta, misali za ki iya zama da uwar miji a waje guda? Murmusawa ta yi kafin ta soma faɗin, me zai hana, matuƙar ina ƙaunar ɗanta. Babu abin da zai hana ni zama da ita, domin ni ma haka na taso na ga iyayena mata suna zaune tare da mahaifiyarsu Abba. Suna ba ta girmanta, ita kuma ta ɗauke su tamkar 'ya'yan cikinta. Sosai ta gama burge shi, lumshe idanunsa masu ɗauke da bacci gami da gajiya ya yi. Yana shafa sumarsa a hankali yake cewa, yanzu za ki iya zama da uwar miji kenan? Idan har zan iya jure zama da tawa uwar, to ita ma insha Allahu zan iya zama da ita. Madalla da mace mai irin halinki, Allah ya yi miki albarka. Yanzu bari na bar ki kwanta kar Gwaggo ta leƙo. Sai da ta dara kafin ta ce, gaskiya kam, to sai da safe, a tashi lafiya. Kar a manta da addu'a, Allah ya kai mu. Na mance ban tambayi ya mai jiki ba, ya jikin? Sai da ya zame ya kwanta ya amsa da jiki ya warware sosai. Alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi, amin. Da haka suka yi sallama, juyi kawai yake yi a gadon ya kasa rantsawa duk baccin da ke idona. Mintuna kaɗan da suka gabata ya ji gaba ɗaya ya wuce. Ganin da gaske babu baccin a idanunsa ya sanya shi miƙewa ya je ya dubo Ummi. Sannan ya dawo ya tada sallar nafila. Da yayan Majid suka yi magana akan zuwan manyansa da yake son su yi cikin sati mai kamawa. Ya sanar da su Abba suka ba su dama. Mahaifin Abdulaziz da babban yayansa su suka je tambayo masa aure kafa da kafa har cikin garin Yobe. Har zuwa lokacin matan gidanmu babu wajen ba a san abin da yake gudana ba, ko baƙin da aka yi su Abba cewa suka yi abokansu ne da aka ɗibi lokaci ba a haɗu ba suka kawo musu ziyara. Kamar yadda suka roƙa a sanya bikin nan da sati 4, hakan aka yi, aka tsayar da wannan lokacin. A wajen suka ba da sadaki da kuɗin na gani ina so da goro da alewa na sa rana. Zaune nake ina wanki a harabar hostel ɗin, kasancewar yau Juma'a gaba ɗaya ba mu da lecture sai Monday. Nawara tana gyara mana ɗaki, ita kuma Nazifa tana yi mana ɗauraya. Jifa-jifa muna ɗan taɓa hirarmu. Fitowar Shatu daga ɗaya ɗakinsa a guje tana sakin ihu ya jawo hankulanmu zuwa gare ta. Nufo min da ta don muna da yawa waɗanda muke wankin a wajen. Binta ta ɗago tana gyara ɗaurin ƙirjin da ke jikinta tare da jefa mata harara ta ce, dalla me haka? An saki result, wallahi ku hau portal ku duba. Sakin doguwar rigata da nake wankewa na ina kafe ta da ido, ban san sanda bakina ya furta kalmar dan Allah da gaske kike? Ko ɗazu ma fa na hau na duba. In kin hau yanzu kin duba kin ga ba a ɗora ba sai ki ce da ni haka. Tana gama faɗin haka ta bar wajen ta faɗa wani ɗakin. Gaba ɗayan mu ba mu yarda ba. Don haka sai da muka gama wankin mu muka shanya tare da wanke bokitayen muka shige ɗaki. Muka sanar da Nawara da muka tarar kwance tsam, ta miƙe tana rarumar wayarta ta fara dubawa. Kewaye ta muka yi muka zuba wa hannunta ido da take shigar da ID number tare da password ɗina. Kamar a mafarki sai da result ya bayyana.
Hakan ya sanya mu buɗe na Nawwara, ita ma nata ya bayyana, sannan na Nazifa. Murna da farin cikin da ke kan fuskokinmu ne tsaf suka ɗauke tamkar an yi ruwa an ɗauke. Sakamakon tozali da result ɗin Nazifa. Duk cikinmu ita kaɗai take da carry over guda ɗaya. Da wani irin razani a kan fuskokinmu muka furta, "Mr. Suleiman." Muna kallon juna, ajiye wayar Nawwara ta yi tare da dafe goshinta. Tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutumin nan me yake nufi da mu ne?" Sauke numfashi nai, abin da ya furta dai sai da ya aiwatar da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.